أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin farce. Shi farce dai kamar akan ce mashi farce, akan ce mashi ƙumba. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 233, babu za'i, babi da yake magana akan harfi zai, yake cewa duk wanda ya mafarkin farce, to lalle haƙiƙa ya danganta da yanayin yanda shi mutumin yake, ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru, jinsi. Ta haka zai iya zamanto mafarkin farce a gare shi ya zama alkhairi ko sharri. Musamman musulmi a ce ya yi mafarkin farce kuma ya ga ya yanke farce a cikin mafarki, lallai zai zamanto mai riƙo da sunnoni na Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma lallai ƙila mai yiwuwa Allah zai azurta shi da sutura, saboda shi ma farce sutura ne. Wasu suka ce a'a, duk wanda ya ga ya samu farce ko ya ga farce, to mai yiwuwa ƙila zai tabbata a gare, watan wata dukiya za ta tabbata a gare shi, wadda wannan dukiyar azajjiya ce, saboda yawanci farce ɗin nan, yawanci adadin wanda zai fito daga cikin mutum yana nan a wajen Allah, kaɗan kaɗan ake fito da shi, ana yanke shi, ana fito da shi har zuwa lokacin da ya zamanto shi ne na ƙarshe. Saboda haka wata dukiya ce ƙila mai yiwuwa bunnanniya ko da ba a san da ita ba za a same ta. Wasu suka ce a duk wanda ya ga yana farce, ya ga farce a hannunsa, mai yiwuwa ƙila Allah zai taimake shi da kulawa da salloli guda biyar da kuma bin sunnoni na Annabi alaihi salatu wassalam. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka mafarkin farce zai zama mutum alkhairi ko sharri. Allah shi ke da sani.
Soyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.